Wata rana wani mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, ya sauka a wani gari bai san kowa ba, sai ya zama ba shi da kuɗi. Kawai sai ya je ga wani gida mai kyau, sai ya sallama da mai gidan. "Bawan Allah, karanta min dinare 1000." Dinare 1000 yana daidai da saifa kusan miliyan 100 da wani abu. Ya ce, "To ban san ka ba, na ɗauki kuɗi har dinare 1000 na baka?" Ya ce, "Allah ne zai wakilce ni." Sai ce, "Na ku yadda da Allah, ungo. Yaushe za ka kawo?" Ya ce, "Rana kaza ga watan kaza zan kawo." Ya ba shi kuɗi ya tafi, ya je hidimarsa. Ranar da aka yi alkawari ta zo, tsakaninsu akwai kogi, sai ka hau kwale-kwale ko jirgin ruwa ka tsallaka. Sai zama ranar da ya alkawarin kuma babu kwale-kwalen da zai tsallaka da shi. Shi kuma wancan ya zo inda suka yi alkawari ya tsaya, shi kuma yana can tsallakan kogi, ba abin da zai tsallako da shi. Sai ya ɗauki wannan kuɗin, sai ya samu katako ya kankare shi, ya saka kuɗin, ya sa tsimma ya ɗaure, ya ɗora katakon akan ruwa, ya hankaɗa shi, ya ce, "Allah, yadda ka zama shaida na karɓi kuɗinsa, ka zama shaida ka isar masa." Sai igiyar ruwa ta ja katakon nan, tana jansa, yana tafiya, yana tafiya, har ya daina ganinsa, ya ɓace. Shi kuma yana can inda suka yi alkawari a bakin teku yana jira a waccan gabar. Sai ga katako ya zo, ya ga kuma lokaci ya yi, mutumin bai zo ba. Ya ɗau katako ya tafi da shi gida. Yana zuwa da ya zazzage katako, sai ga kuɗi a ciki, amma ba shi da labarin me ya faru. Amma ga kuɗi har dinare 1000 a ɗaure a jikin katako. Shi kuma da ya samu wani jirgin ruwan, sai ya sake ɗauko, ya ƙirgo dinare 1000, ya taho masa da su. Ya zo ya sallama, ya ce, "Bawan Allah, ni ne mutumin nan da na karɓi kuɗinka dinare 1000, kuma ne maka alkawarin zan kawo maka rana kaza. Ranar da muka yi alkawari ban samu jirgin ruwan da zai kawo ni ba, amma na yi wata dabara, na samu dinare 1000, na sa tsimma na ɗaure, na turo maka. Idan ya iso to shi kenan, na biya ka haƙƙinka a ranar da muka yi alkawari, a lokacin da muka yi alkawari, a sanda muka yi alkawari. Idan kuɗin nan ba su zo ba, to ga wasu kuɗin dinare 1000 na zo maka da su." Sai ce, "Ban Allah, ka kwantar da hankali, Allah ya iso da su." Aka ce, "Wa ya fi amana cikinsu?" Sai ce, "Kai, in ba mahaukaci ba, ka turo kuɗi a katako ka ce ya zo gidan wa zai zo?" Amma da yake shi ma mai amana ne, shi ma mai amana ne, sai ce kuɗin sun zo. To da haka abun nan uku: usduqu iza haddastu, wa aufu iza wa'adtu, wa addu iza atmintu. Ka riƙe waɗannan abubuwan guda uku, wallahi ko ina ka shiga sai ka yi daraja. A ce kai mai cika alkawari ne, kai mai gaskiya ne, kai mai riƙon amana ne. Siyasa za ka yi, mulki za ka yi, aure za ka yi, duk komai waɗannan sinadarin guda uku in sun shiga suna gyara shi. Idan kishiyansu ya shiga yana lalata.